Assalamu alaikum. Ina son yi magana kan wasu ire-iren mutane ne. Wallahi ya kamata ku gyara yadda kuke tafiyar da al'amuranku. In ba haka ba, you guys will keep on failing a rayuwa. Ba zai taɓa yiwuwa wai don kaga mutane suna samun kuɗi a wani guri, don kaga suna flexing, suna sa sutura masu kyau, suna chilling, kai ma ka ce lalle lalle yadda suke nan tukunna kai shi ma irin shi kake son ka yi. To in dai kana son kai ma ka faɗa cikin wannan abin ne, ka yi bincike mana ka san me suke yi, to yaya ake gudanar da wannan abin. Ku kawai kuɗin kuke kallo, ba ku kallon wani irin mataki ake ɗauka kafin a kai ga wannan nasaran. Shi fa tsarin 5 ba wai kawai kana shiga kawai da aka fara kawai kwashen kuɗi ba ne. A'a, idan kana son fa kuɗi fa, sai ka fa kayi aiki, malam. Tsari ɗaya ne fa 5 to. In dai zaka bi wannan tsarin, to wallahi tallahi you will succeed. Amma in dai ba za ka bi wannan tsarin ba, to zaka zauna wuri ɗaya. Shine networking da ake magana. Build your community, building community. Bayan ga haka kuma, wayansu mutane sai kaga wai suna son su shiga ba. Mutum ba zai je ya je ya addu'a ne mazaɓan Allah kan abin da zai yi ba. Idan kuma ya zo shiga, ba zai yi bincike yaya ake gudanar da wannan abin ba, bare san tsare-tsaren wannan abin ba. Kawai sai ya zo kai tsaye wai shi yana son ya shiga. Haka wata ta kira ni.
"Hello, ina son shiga 5.
Na ce mata, "Kin san tsare-tsaren 5 wai?"
"Eh, na sani."
"Kin yi bincike?" Wai ta yi bincike. Na ce to shikenan. Sai da muka kai kwana 3 muna bugawa da ita. Sai da muka gama registration, muka gama komai, an zo kuma kan activation. Na ce to za ki biya kuɗin activation. Sai wai
Me activation? Menene activation?
Dan Allah ya dace kenan. To hakan ya nuna cewa kawai ita kawai ta ga yadda ake samun kuɗin ne, kawai tana son ta shiga, amma bata san yaya tsare-tsaren 5 yake ba, bata san me ake gudanarwa kafin a kai ga wannan matakin ba. Babu kyau, ku daina. Idan kun san cewa ba ku yi bincike a kan abu ba, ba ku san ya tsarin abu yake ba, ba ku shirya shiga ba, to kar ma ku tunkare mu. Maganar gaskiya kenan, domin you guys are wasting our time. Kuna wasting mana lokaci ne. Ya kamata ce mu rinka dealing da wa'anda yes, they are ready ne. Kafin ka shiga abu, ka sa Allah a ranka, zan shiga. Eh, in ka sa Allah a ranka, wallahi Allah zai taimake ka. Do you know what it means ka sa Allah a ranka kuwa? Wato ka yi imani da cewa Allah shi zai kare ka, Allah shi ne jagoranka, Allah shi zai kiyaye ka da dukkan wani fitintunin da ke cikin wannan abin. Dogaro kenan ga Allah. Allah zai duba zuciyanka da kyakkyawan niyya ka shiga, wallahi Allah zai taimake ka. Kuma kafin ka shigan, ya kamata ce ka shirya shigan, ka shirya cewa eh, ni ina son in shiga. Ka san tsare-tsaren yadda ake yi. In kuɗi ake biya, ka biya, kai ma ka shiga yadda wani ya biya ya shiga ya samu wannan nasarar. Babu abin haushin da ma ya kai wai sai ga kun an buga kusan kwana 2 ana registration process kawai da mutum. Kuma duk ire-iren mutanen da suke bi na ne a Facebook a ne, sai ga ko kuma suna kira na, sun ɗauki namba na a online suna kira na, ire-iren su ne muke samun wannan matsalar da su. Mutum fa sai kun zo kun gama shan ka gama shan wahala kuna registration kaɗai fa, sai ku kai kwana 2 kuna registration wai ba a gama ba. An samu matsala ta wurin email ɗinsa ko wani abu. Amma wai sai an kai kuma gurin biyan kuɗin activation, sai ga mutum bayan kuma ka gaya wa mutum, ka tambaye mutum fa cewa, "Shin malam, ka shirya?" Zai ce maka eh, ya shirya. Za ka yi eh, sai fa a fara fa process fa, sai an zo wurin biyan kuɗin activation, sai ka ji mutum ya ce, "Eh, yanzu malam, da Allah yanzu wallahi bani da kuɗi, ka ɗan biya min mana cikin kuɗinka, ni kuma idan na samu zan biya ka, ko kuma idan na fara cire kuɗi na a 5 zan biya ka." To shikenan, bari muku wani tambaya, kai mai irin wannan tunanin. Kai ne kake da shago, sai ni in zo, ni kuma ina son fara business. Sai yanzu sai in ce maka, "To malam, ina son kaza, ina son kaza," sai na gama tattara kayayyaki gabaki ɗaya, sai in ce maka ka bari in na je na sayar da kayan gaba ɗaya, riban da na samu sai in cire uwar kuɗin ka, sai in zo sai in biya ka. Kai da ka yadda? Amma hakan ai ba shi ya hana cewa kai baka da kuɗi ba a shago. Amma sai ga suna cewa wai ai mu mun tara kuɗi, amma kuma mu ba za mu iya biya musu ba. Amma kai da aka zo aka sai aka kwashe kaya a wurinka, ai kai ma ka tara kaya a shago, ka bar masa mana. In ya je ya gama sayarwa, sai ya zo sai ya biya ka. Me yasa ba za ka yadda ba? Wallahi mu gyara. Ko da yake Bahaushe ya yi gaskiya, yana cewa mai zuciya ake gayyata taro, ba mai dukiya ba. Wallahi mu gyara. Ku daina ba mu wahala. Ku daina ba mu wahala. In ka san ba za ka yi 5 ba, ba dole ba ne. Ka bar waɗanda they are ready to do su zo su shiga su yi.